ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duka yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya haɗa mu a wanga masallaci mai albarka, masallaci zangon Jargbe a babban gari na Porto Novo, wanda muna fata na Tabiyali Sèmè-Kpodji ne ko? Ok. A babban birni na Sèmè-Kpodji, wurin Shaikhmu Muhammad Thani hafizahullah. Haɗuwanmu ba saboda komai ba, saboda mu sake tunatar da juna, ya yake kira, wayansu ayoyi a cikin Alkur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala na ce, "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Kai tunatarwa domin tunatarwa yana amfana da mu'mini ne. Babu wani sabo abun da aka zo da shi wanda ba wai kun saba jin shi ba ne, innama a zo a haɗu da fiskoki masu albarka. Abu na farko, muna neman gafaranku, muna ƙaddamar da uzuri a bisa ga jinkirin da muka yi muka zo. Abubuwan ne suna da yawa, mun fito nesa. To, kamar yadda Allah, mutane ke faɗa, annas yukhattitun wallahu yudabbir. Ku kuna shiryawa ne, amma ƙarshe magana yana hannu Allah, shine mai tsarawa. Muna fata wanga lokacin da ya zaɓa mana ya zama na lokaci da ya fi zama alkhairi a gare mu. Sa'annan gashi mun zo mun tarar da sarakunan mu zaune, wanda yake duk sun zo suna ta jiran mu. Muna fata wannan jiran da suka yi, Allah ya sa cikin mizani hasanatin. Domin duk lokacin da kake zaune a masallaci kake jira har kafin a yi sallah, mala'iku ne suke nan suke maka addu'a, suna maka istighfar. Allah ya sa mu ci wannan rabon. Bayan haka, a gurguje, kamar yadda muka sani, muna tare da shehu malaminmu Muhammad Rabi'u Thani, wanda aka fi sani da Alkanawi, wanda ya bakunce mu to kusan sati 2 kenan. Ya zo mana daga Kano, wanda yake ya yi karatuttuka da yawa, ya yi a Cotonou, ya yi a Bohicon, ya yi a Ouidah, ya yi jiya a Gyashe. Yau kuma gashi Allah ya sa ga mu a nan ga Jaragbe, wanda yake za mu ba shi dama ya ɗan tunatar da mu abin da ya sawaka mashi, ya so mu samu amfanin shi. Falyatafaddal mashkuran gairu ma'muran.
Hamma amuran ɗin mashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان.
الحمد لله على الآلاء وشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan unguwa mai tarin albarka, cikin wannan gari mai albarka, wannan ƙasa mai albarka ta Kwatano, Benin ko? Jerbe. Masha Allah. Farko kafin mu fara tattaunawa kan abin da ya tara mu, ina roƙon afuwa ga sarakunanmu, musamman tun daga sanda aka yi sallar magriba suke nan suke ta tsimaye mu. Sai dai kamar yadda malam ya faɗi, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, haka Allah ya so. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Sannan ina roƙon afuwa daga gurin 'yan uwa su ma da suka ta zama suna tsumayi ba mu ƙara su ba, muna kan hanya. Da kuma limamanmu da malamanmu su ma muna roƙon su mana afuwa, haka Allah ya zartar, haka Allah kuma ya so ya kasance. A gurguje, lura da cewa lokacin namu ba shi da yawa, shi yasa na ga kamata yi mu ɗan zaɓi topic wanda za a tattauna ko da babu yawa, insha Allahu za mu amfana da shi. In Allah ya yarda za mu tattauna kan abubuwa guda biyu kishiyoyin juna. Kowa da na ce kishiyoyin juna, kowa zai iya yin tunani kuma tunanin nasa ya zo daidai, tunda an san akwai tauhidin Allah ko, sannan akwai kuma shirka wa Allah. Kaga shirka ita ce kishiyar tauhidi. Sa'annan akwai sunna, kishiyarta ita ce bid'a. Kamar yadda wani malami yake cewa, bi zikirin diddi ya za'aru husnul diddi wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u. Wato da ambatin kishiyar abu ne sai kyawun shi ma kishiyar ya bayyana. Idan kana so ka gane kyawun tauhidi, to ambaci munin shirka, sai ka ga ashe tauhidi yana da kyau. Hakanan kana so ka gane munin bid'a, to ambaci kyawun ita sunna din, sai ka ga munin bid'a ya bayyana. Shi yasa insha Allah za mu tattauna kan sunna da bid'a. Idan lokaci ya ba mu dama, za mu ɗan kawo wa'insu abubuwa ma'aunai wa'inda za su bambance mana bid'a ɗin da sunna. Sa'annan idan akwai sauran lokaci, za mu ɗan faɗi bambancin malamai na sunna da malamai na bid'a. Farko, idan an ce a sunna a lugha, idan an ce a lugha shine a wajen malamai na harshe na yare, idan aka ce as-sunna yana da ma'anoni da yawa, amma mafi shahara akan ce as-sunna bi ma'ana as-sira aw at-tariqa, hasanatan kanat aw qabihatan. Akan ce sunna ana nufin sira, ana nufin hanya, sunna hanya. Kaga wannan a lugha kenan, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa fala tajza'anna min sunnatin an tasarrataha fa awwal radin sunnatan man yasiruha. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke faɗi cikin hadisi, ya ce man sanna sunnatan hasanatan Falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Kaga wannan sunna a cikin ma'anarta ta lugha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya sunnanta wata sunna kyakkyawa, to yana da ladanta da kuma ladan wanda ya yi aiki da wannan sunnar. A wata ruwayar ya ce ba tare da an tauye masa wani abu daga cikin ladan ba. Haka ya ce dukkanin wanda kuma ya sunnanta wata sunna mummuna, zunubin wannan sunna yana kansa da kuma wanda ya yi aiki da wannan sunnar har zuwa ranar alkiyama. A wata ruwa ya ce ba tare da an tauye masa wani abu daga ciki ba. To a wannan hadisin wa'insu sukan yi wani irin fahimta, sukan yi wayo su ƙirƙiro bida'a. Idan mun zo ta'arifin bida'a za mu gane cewa bida'a suka ƙirƙiro. Sai su ce ai manzan Allah ya ce man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Da ka sai kirkiro wani abu. To amma sai dai inda zaka kama shi shine sai ka ce ai hadisin yana da sababul wurud, kamar yadda aya take da sababun nuzul. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin ne yayin da waɗansu daga cikin musulmai suka kawo ziyara suka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gansu suna cikin buƙata, wanda ya tashi yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya faɗakar, ya zaburar, ya nemi a taimaka musu. Ɗaya daga cikin sahabbai ya fara zuwa ya kawo gudunmawarsa, sannan sai sahabbai suka yi ta kawowa, suka yi ta kawowa. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin. Kaga abin da zaka duba sai kaga taimakon da suka yi, shin ba addini ba ne? Addini ne. Shin manzon Allah bai koyar ba? Manzon Allah ya koyar. Allah ya ce ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-'abdi ma dama al-'abdu fi auni akhihi. Kaga wannan taimakon da suka yi ba wani abu ne wanda suka kirkiro ba, a'a daman musulunci yayi umarni da shi. Kawai nan tajdidi suka yi, sannan jama'a suka yi koyi da su. Kaga ta nan zaka gane shi yasa Imam Nawawi a cikin Riyadus Salihin yayi babi guda ya ce babu man sanna fil Islami sunnatan hasana, sannan sai ya kawo wannan hadisin da sababul wurud na wannan hadisi. To ta nan zaka gane cewa ba so ake yi a kirkiro ba, sai wani ya kirkiro sai ce ai an ce man sanna fil Islami sunnatan hasana. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabbai, yake cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Yace ittabi'u, kubi, wala tabtadi'u, kada ku kirkiro ku zo da bid'a, faqad kufitum, haƙiƙa an isan muku. Duk abin da kake so ka yi a cikin addini don samun lada, manzo Allah yayi bayaninsa. Shi yasa yake faɗi cikin wani hadisi ya ce ma baqiya shay'un illa buyyina lakum, babu wani abu da yayi saura face an muku bayaninsa dalla dalla. Shi yasa da haka idan aka ce as-sunna a lugha shine at-tariqa aw as-sira, hasanatan kanat aw qabihatan. Wannan kenan a lugha. Amma a istilahi na malamai, malaman usulul fiqh suna da istilahi nasu na ma'anar sunna. Hakan nan malaman fiqhu suna da istilahi nasu na ma'anar sunna. Haka malaman lugha da kuma malaman hadisi, wanda wannan shine za mu karkata a kai. Don malamin fiqhu in ya ce ma as-sunna yana nufin abin da yake ba tilas ba, wanda a cikin al'ahkamut taklifiyya guda biyar akwai alwajib, akwai alharam, akwai almandub, akwai almakruh, akwai almubahu. Wayannan su ne al'ahkamut taklifiyya.
Wanda wajibi kamar yadda suke faɗi shine ma yusabu ala fi'lihi imtithalan wa yu'aqabu ala tarkihi. Abinda in kai ana ba da lada, in ka bari akwai uquba, wajibi kenan. Haramun kuma shine ma yu'aqabu ala fi'lihi wa yusabu ala tarkihi. Abinda shi kuma in kai ana yi ma uquba saboda Allah ya hana, sai kai ka aikata, sai a yi ma azaba. In kuma ka bar shi kana da lada dan Allah ya ce a bari, Allah ya hana. Sa'annan almandub shine ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Ma yusabu ala fi'lihi, abin da ake ba da lada idan an aikata, idan kuma an bar shi babu zunubi, babu laifi, saboda shari'a tana so ka aikata. An gane, amma so ba na tilas ba. To wannan shine sunna a wajen malaman fiqh, shine sunna. Sukan kiraye shi annaflu, sukan ce at-tatawwu, sukan ce as-sunna, sukan ce al-mandub. To kaga su idan suna yin bayani akan sunna, suna nufin abin da in ka aikata shi akwai lada, in kuma baka aikata ba babu zunubi. To kaga a wajen malaman fiqh shi yasa zaka ga sun kawo ko fara'idul hudu'i, ko zaka ga sun kawo sunan hudu'i. Haka kaga wannan kenan. Amma a wajen malaman hadisi da kuma malaman lugha sukan yi itlaqin kalmar sunna, sukan yi itlaqi na kalmar sunna ga wajibi ma, abin da yake wajibi ne. To idan ahli sunna kaji suna yin bayani na sunna, to suna nufin wannan sunnar da istilahi na malaman hadisi, suna nufin wannan sunnar. Ita ma sunna tana da kashe-kashe da nau'o'i. Haka kuma can malamai magabata idan suka ce as-sunna suna nufin aqida, kamar yadda akwai littattafai da yawa, kamar irin su Imam Ahmad bin Hanbal yana da littafi as-sunna, kamar yadda haka Imam Sabuni shi ma yana da littafi as-sunna, Imam Lalaka'i shi ma yana da littafi as-sunna, wanda in ka duba sai ka ga littattafan suna yin magana ne akan aqida, amma sun ambace shi da as-sunna. Haka malamai da yawa. To kaga idan aka ce as-sunna, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai yake faɗi, Imam al-Barbahari ya ce as-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa as-sunna. Yace wato musulunci shine sunnar, hakan kuma sunnar ita ce musulunci. Kamar yadda suke faɗi a ta'arifinta, su ce shine ma ja'a fil ahadith as-sahiha min aqwalir rasuli wa af'alihi wa taqriratihi. Ma ja'a, abin da ya zo, fil ahadith as-sahiha, a cikin hadisai ingantattu. Kenan ba hadisai waɗanda ba su inganta ba, ko hadisai na ƙarya ko da'ifai waɗanda ba a da tabbas. An gane? Shi yasa idan ana magana sunna shine abin da ya zo a cikin hadisi, hadisin da ya samu matsayi na siha, wanda kuma hadisi ba zai samu matsayi na siha ba sai ya cika sharuɗa biyar, kamar yadda ya kawo a cikin Albaiquniya: awwalu hasahih wa huwa mattasal isnadihi wa lam yushadh aw yu'al yarwi adlan dabitun mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Sai an samu adalatin rawi, sai an samu dabtin rawi, sai an samu adamun shuzudi, sai an samu adamul illa, sai an samu ittisalis sanad. To abin da ya zo a cikin hadisai wanda malaman hadisi suka sa hadisin a sikeli suka auna shi, to abin da ya zo a cikin wannan abu sai a kiraye shi a sunna. A cikin kuma abin da zai zo cikin wannan abu shine imma ya zamanto qaulur rasul, faɗin manzon Allah ne cikin wannan hadisin, ya ce a yi abu kaza. Idan ka yi wannan abu to ka yi aiki da sunna. Ko kuma a'a, aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam Idan muka duba za mu ga duk yawanci abubuwa na addini ya riga ya koyar da su. Shi yasa koyi da shi shine musulunci. Hatta sallah manzon Allah ya koya. Akwai wata rana ya hau kan mumbari, ya tada kabbarar harama, yayi karatu, yayi ruku'i, ya dago zai yi sujjada, ya sauko da baya da baya ƙasan mumbarin yayi sujjada, sannan ya ƙara komawa. Bayan ya ida sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Haka kuma yake faɗi dangane da aikin hajji, khudhu anni manasikakum, ku karɓi aikin hajjinku daga gare ni. Wanda dukkanin wani abu da Alƙur'ani ya ce a yi na musulunci, to in ka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗabbaka wannan abu. Shi yasa aka tambaye na Aisha dangane da ɗabi'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta ce ai ɗabi'o'insa ya kasance Alƙur'ani ne, saboda shi Allah ya ɗorawa bayanin Alƙur'ani, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas yake faɗi, ya ce mun kasance muna koyan ayoyin Alƙur'ani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ayoyi 10, ba a ƙara mana sai mun iya, sai mun haddace, sai mun san ma'anarsu, sai mun yi aiki da su. Saboda shi Allah ya ɗora wa nauyin ya yi bayanin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ke cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Kaga az-zikru a nan shine Alƙur'an. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da az-zikru litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka zuwa gare su. Da aka az-zikru a nan shine Alqur'ani. Kamar yadda Allah ke cewa innal ladina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kamar yadda Allah ke cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Haka dai Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da azzikru. Shi yasa to in manzon Allah ya ce ayi kaza ko yayi bayanin kaza, zaka ga tafsiri ne na Alqur'ani. Haka kuma Allah ya ce ayi masa biyayya. Allah ya ce baya furci bisa son zuciya ko in huwa illa wahyin yuha. To in manzo Allah ya ce ayi abu kaza aka aikata, an yi sunna. Haka kuma dukkanin wani ayyuka na musulunci manzo Allah shi ya fara aikatawa, shi ya fara aikatawa. To kai in ya aikata ya ce ka aikata, in kai kayi sunna, kayi addinin musulunci kuma. Haka ko kuma ya aikata abu ba tare da ya ce a yi ba, saboda aikatawarsa yana nuna Allah ya yarda da wannan abu. Dan ana gane Allah yana son abu ne ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko ya ce a aikata, ko kuma shi ya aikata da kansa, ko kuma a yi a gabansa ya yi shiru, to wannan yana nuna Allah ya yarda da abu. Shine kaga ma ja'a fil ahadith sahiha min aqwalir rasuli, kaga akwai sunna qawliya, wa af'alihi akwai sunna fi'liya, wa taqriratihi akwai sunna taqririyya. Guda uku ne dama wayannan su ne anwa'us sunna. Ko kuma a yi a gabansa ya shiru, saboda annabawa ba sa yin shiru akan abu ba daidai ba. Shi yasa malamai masana fiqh suna gano abu ja'izi ne idan suka ga an yi a gaban manzon Allah ya yi shiru, kamar yadda yake cikin littafin Al-Muwatta na Imam Malik, wanda wani sahabi bayan an idar da sallah ta asubahi sai ya tashi yana wa'insu nafilfilu. Ya tashi yana yin wannan nafila, sai manzo sallama ya yi masa magana, sai ya ce ya Rasulullah, na makara ne, ban samu damar yin wannan sallah raka'a biyu da ake taɓullowa alfijir ba, shine yanzu nake. Sai manzo Allah ya shiru. Shirin da ya nuna cewa ja'izi ne a yi. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, wato Ibn Qudama, a cikin littafinsa Al-Mughni ya ce sukutu sallallahu alaihi wasallama yadullu ala al-jawaz. Shirin manzon Allah da yayi yana nuna cewa to wannan sallar Ta halatta, ja'izi ne a yi. To kaga wannan kenan. Shi yasa ba sa shiru idan sun ga an saba wa Allah. Shi yasa ma ke cewa man ra'a minkum munkaran ko falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Saboda su manzannin Allah haka suke, gargaɗi suke in dai an saba wa Allah. Kamar yadda Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nas 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, sai ce wa nadhira, wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Shi yasa to in dai manzo Allah akai a gabansa kaga cewa bai yi inkarin wannan abu ba, wannan abu musulunci ne, addini ne. Shi yasa aka samu sunna taqaririya, kamar yadda wa'insu sahabbai suka yi tafiya suka je wani gari suka nemi a sauke su aka ki, sai kunama ko wani abu ya ɗalli sarkin garin, suka zo suka ce hal fikum min raqin, shin akwai mai magani a cikin ku? Sai suka ce a eh akwai, amma da wajewa sai an ba mu lada. Suka ce sai an ba mu lada, har aka ba su lada, aka ba su tinkiyoyi. Wayan sahabbai suka ce a mu ba za mu ci ba har sai mun zo mun tambayi manzo sallama me shin ya halatta hakan ko bai halatta ba. Da ku aka zo ya tambayi sahabin ya ce me ka karanta? Sai ya ce Fatiha ya karanta. Sai manzo sallama ya ce ma adraka annaha ruqya, waye sanar ce ka cewa Fatiha magani ce? To kaga wannan kenan sunna ne, tunda an yi a gaban manzo Allah ya tabbatar. A wata ruwaya ma ya ce ku bani kasona. To kaga wannan taqarir ne daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine sunna, an gane, wannan shine sunna. To saboda wannan ɗin lokaci za mu tafi zuwa ga bid'a. Amma wannan sunna ɗin kamar yadda muka sani, idan aka ce sunna ana tunanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abin da ya faru a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kamar yadda Imam Shatibi a cikin littafinsa Al-I'tisam yake cewa wa yutlaqu lafdhu sunnati, ya ce ala ma amila alaihi sahabatu rasul sallama, ya ce wujida dhalika fil kitabi aw lam yujad, ya ce li kauni ittiba'an li sunnatin sabatat indahum lan tunqal ilaina aw ijtihadan, hadda zuwa ƙarshe. Yace ana itlaki ayi amfani da lafazin sunna ga abin da sahabbai suka aikata. Yace an samu a cikin Alkur'ani ne ko ba a samu ba, saboda wannan abin na aikin sahabban, saboda kasancewarsa bi ne ga wata sunna wacce mu ba a naƙalto mana ita a aikace ba. An gane, mu kai a faɗi ba a naƙalto mana ita ba, ko kuma a ijtihadi ne daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuma Annabi sallama ke faɗi alaikum bi sunnati, sai ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin ila akhir al-hadith. To kaga kenan koda sahabbai suka yi abu, koda kai baka gani ba a aikace, wannan abu sunna ne. Shi yasa Imamu Malik a cikin usul wanda ya gina mazhabarsa akai, akwai amalu ahlil Madina, akwai aiki na mutanen Madina. Duk da yake wannan yana daga cikin al'adilla al-mukhtalafu fiha, an yi saɓani, waɗansu malaman suna ganin a'a, ba yadda za a ce aikin mutanen Madina ya zamanto dalili ne cikin addinin musulunci. To amma Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya yi tahrir wanda akwai abin da in kai duba aikin mutanen Madina zai iya zamantowa sunna, wa abin da za su gada haka suna yi. Kamar yanzu idan kana so ka yi wannan ka yi zakka ta fidda kai, to kaga in kana so kai koyi da iya cewa wani irin mudi ne yake irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ka duba irin na mutanen Madina. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a irin wannan abubuwa na al'ada to yakan iya zamantowa dalili. Wannan dai zantuka ne na malamai.
To amma kaga me yasa Imamu Malik ya riƙe amalu ahlul Madina a matsayin dalili, a matsayin aslu daga cikin usul wanda ya gina mazhabarsa akai? Shi yasa Imamu Shatibi ya ce ana amfani da lafazin sunna akan abin da sahabbai suka aikata. An samu hakan cikin Alkur'ani ko ba a samu ba, saboda kasancewar sabi ne ga wata sunna wacce ta tabbata a wajensu, mu kuma ba a naƙalto mana ba a magana. To kaga wannan sunna kenan. To akwai usul na aqidar ahli sunna wal jama'a, duk da cewa yanzu ba zan kai zuwa gare shi ba, ba zan yi tatsarruki zuwa gare shi ba, saboda akwai wani karatu da muka yi a wani masallaci wanda mun ɗan tattauna wa'insu a kai, amma sai dai idan akwai sauran lokaci to shine sai mu komo a kai. To wannan lafazin sunna kenan. Lafazin ahlus sunna, idan aka ce ahlus sunna shi ma yana da kyau mu ɗanyi, duk da cewa zai iya bayuwa zuwa ga wani karatu da muka yi, bana so mu yi maimaici, an gane. Amma an ka fahimci sunna a taƙaice a dunkule, ahlus sunna su ne wanda suke karɓar aƙidarsu daga manzan Allah, daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in an ce sunna to manzan Allah ake fara dubowa, saboda babu wani mai sunna a cikin musulunci in ba shi ba. To idan an ce ahlus sunna shine wanda ya yadda, ya yi imani, ya ƙudurci cewa ba zai taɓa yin wata ibada ba sai ta samu su tamfi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabban manzan Allah. Me yasa sahabbai ake sa su dole a ce su sai sun shigo cikin sunna? Saboda su ne alkur'anin yake sauka a cikinsu. Wani zubin su ne suke tambaya Allah ibada sa wannan amsa. Zaka ga cikin alkur'ani yas'alunaka suna da yawa ko? Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal 'ad, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazil an-nisaa fil ma'id, yas'alunaka anil sha'r al-aram qitalun fi ko yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ismun kabir wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbar min naf'ihima. Zaka yas'alunaka sahabban su ne suke tambaya. Kaga sun san inda Qur'anin ya sauka, sun san akan waye sauka, a Makka ne ko a Madina sun sani, a halin tafiya ne sun sani, me ya faru, wata waƙi'a ce ta faru aka saukar. Shi yasa baka yin addini ka ɗauke sahabban manzan Allah. To kaga akwai ana itlaqin lafazin sunna bismil am, akwai kuma lafazin sunna bismil khas. Yana da kyau mu kula. Wato idan aka yi itlaqin ahli sunna bismil am shine khilafu shi'a. Dukkanin wanda ba ɗan shi'a ba a lafazi am sunansa ahli sunna, an gane, shine khilafu shi'a. Sannan kuma akan ce ahli sunna bismil khas, su kuma wanda su waɗancan sun zama ahli sunna ne saboda hadisan da aka rawaito daga sahabban manzon Allah sun yarda da su. Zaka ga kutubu wannan sitta sun yi imani da su kuma suna cirar addini daga cikinsu. Amma shi'a fa ba su yadda ba, dan shi'a suna ganin Bukhari da Muslim, Abu Dauda, Turmuzi duk tatsuniya ne. Su suna ganin cewa shi yasa suna da wa'ansu littattafai na addininsu daban, su furu'ul kafi ko kuma usulul kafi. Suna da littattafai da yawa wanda su a nan suke ciro addininsu. To kasancewar wa'ancan sun yadda da su Bukhari da Muslim da hadisan da aka rawaito, kuma sun yadda da khilafa ta Sayyidina Abubakar da Umar, wanda a wajen Shi'a suna ganin aikwace akai, suna ganin wanda ya cancanta shine Sayyidina Ali. Dan haka su wa'ancan da suka yi suna ganin aikwace suka yi, zalunci suka yi, suna ganin ma a'a ba musulmai ba ne a aqidarsu. Kai suna ganin zama ma cin dunduniyan manzon Allah suka yi a aqidarsu, Allah ya mana tsari. To amma kaga ai su ne suka tattara mana alqur'anin ko? Shi yasa sukan wa'annan sahabban yana daga hanya na sukan addinin musulunci da jefa shakku cikin addinin gaba ɗaya. Dan zaka ga tattara alqur'ani Su waye suka tattara su? Sayyidina Abubakar ne. Tun lokacin da aka yi mawqi'atul Yamama, aka kashe mahaddata Alqur'ani sama da 40, Sayyidina Umar ya zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce fa saboda kada a wayi gari ana kashe mahaddata Alqur'ani a nemi Alqur'ani a rasa, don haka kaza kaza. To kaga in ka soki wanda ya tattara Alqur'ani, ko kai ba wai a'a a cikin addini ba, ko a harka ta rayuwa, in ka aibata wani, in ka tuhume shi da khiyana, baka yadda da shi ba, zaka ga baka yadda da abin da ya kawo, ko labari ne in ya kawo. Kila ana cewa wane ne, sai ka ce kai, ai wane baya tsoron Allah, ba lallai yayi gaskiya ba. Kai yanzu sai ka yadda da zancen wane, to ballantana wayanda suka kawo addini. Shi yasa su kan sahabban su kan addini ne a fakaice, saboda ana so a jefa ma shakku cikin Alkur'ani. Haka kuma suka ne zai bayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan shine malamin su. A ce ai bai iya musu tarbiyya ba kenan, kuma su ne abokansa, kuma ya faɗi ya ce almaru ala dini khalili. Haka kuma sukan matansa ne, kamar yadda Allah ke faɗi, in ka soki matansa za ga yana komawa zuwa gare sukarsu, yana koma zuwa ga Annabi sallama, kamar yadda Allah ke cewa al-khabisatu lil khabisina ko. Kaga yanzu kuma a ce manzon Allah, Allah yayi masa haka. To kaga bismillah, idan an ce sunna ana nufin khilafu shi'a. To haka akwai kuma as-sunna bismil khas, wanda kuma wannan shine za mu dan faɗi siffofin su kaɗan. Wancan cewa yana iddi'ai cewa ai ya yadda da Bukhari, Muslim, Tirmizi haka, amma zaka ga a irin kuma haka su wa'ancan wanda muke kiransu 'yan bid'a, zaka ga ba su yadda da su yadda kai tsaye ba, ba sa yadda da abin da ke cikin littattafan kai tsaye, sai sun auna da hankalinsu. In ya dace sai su karɓa, in bai dace ba sai su ƙaryata hadisin. Ba wai Bukhari ba, kowaye ya kawo shi, ko aya Alƙur'ani, sai su san yadda za a yi ƙaryata ta suke so su yi, amma sai su fakaice da yi mata tawili. Dole ne sai an karkatar da ita, saboda daga cikin alamarsu shine taqdimul aqli ala naqli, gabatar da hankali akan nassi. Duk kyawun hadisi, duk yanda malaman hadisi suka yi ƙoƙari, duk hanyar da suka bi, duk shurut da suka sa na kafin a karɓi hadisi, duk cikan wannan shurutun, ‘yan bida in suka auna da hankalinsu, ba a cikin Bukhari ba ko a me yake, in suka auna suka ga ya ci karo da hankalinsu, sai su karyata wannan hadisin. Kaga ba wai sun yi imani da Bukhari da Muslim ne kamar yadda ahli sunna bismil khas suka yi imani da su ba ne. Haka ma sukan faɗi shi, ai in dai hadisi ya saba wa hankali, ƙarya ne, ba na manzan Allah ba ne. To amma sai kaga kuma hakan wannan mizani da suka sa suke auna hadisan manzan Allah da shi, mizani ne wanda akwai ittirabi a wannan, akwai ittirabi a cikinsa. Dan hankalin ai yakan bambanta, to da hankalin wa za mu auna? Wani ya fi wani hankali ko? Ƙila duk tunaninka in ka zo ka ce kai wannan hadisin ba shi da makusa, to wani wanda ya fi ka hankali da tunani in ya zo kuma ya nutsu ya tsaya sai ya ce a'a, ga abin da kai baka hango ba a ciki. To kaga kenan za mu koma wasa da addinin musulunci, tunda wancan hankalinsa daban, wancan ma hankalinsa daban, wancan hankalinsa daban, da hankalin wa za mu ringa wa hadisan manzon Allah hukunci? Kaga to haka sun faɗi a baki su Ahlus sunna ne. Haka zaka ga akwai wani, wallahi abin kamar yadda kaga abin, Allah ne ya sa mu dace. A haka kuma suke cewa su Ahlus sunna ne. Ya ci ya koshi, ya janyo hadisi cikin Bukhari, sai ce wannan hadisin hadisin Yahudawa ne. Wallahi saboda kawai shi ya ce fa shi yana da ka'ida, shi hadisin bai masa ba. Ya ce shi in dai ya ga hadisi ya saba wa fitrarsa to ƙarya ne. Ya ce kawai shi in hadisin ya saba fitrarsa, tare da cewa kafin hadisi ya kai gare shi, kafin shi ya san da hadisin, Malaman da suka gina addinin, suka yi wa addinin hidima, suka yi tafiye-tafiye, suka yi rubuce-rubuce, suka ƙarar da rayuwarsu. Akwai wanda ma ba su yi aure ba saboda hidima ga wannan addinin da tantance waɗannan hadisan. Duk ba su ce hadisin Yahudawa ba ne, sai shi daga baya da ya zo kuma a cikin Bukhari. To kaga lafazin ya ce shi ahlus sunna ne, to wannan shi ahlus sunna ne, shi ba ɗan shi'a ba, amma ahlus sunna ne bi tahqiq, za ga ba ahlus sunna ba ne. Dan ahlus sunna sun yi imani da duk abin da ya zo cikin Bukhari, sun yi imani ga duk abin da ya zo cikin Muslim. Shi yasa Imamun Nawawi da ya kawo hadisin Bukhari da Muslim sai ya ce alladaini huma asahhul kutubil musannafa, su ne mafiya ingancin littattafai da aka wallafa a duniya. To kaga kenan ahlus sunna na ƙwarai yana imani da duk abin da ya zo a cikinsu. Wani zubin hadisan da suke kawowa ko su ce wannan hadisin ya saba wa kaza, ya saba wa kaza, jahilci ne da kuma ba su da dawabit da suke amfani da su gurin riskar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sun shiga abin ne ba ta ƙofa ba, ta taga suka shiga. Shi yasa amma in ka shiga ta ƙofa to zaka ga cewa dukkanin abubuwan da ake faɗi ba sa saba wa hankali, sai dai mutum hankalin nasa shi yana da matsala. Shi yasa malamai suke da ƙa'ida suke cewa wai al-aqal sarihu muwafiqun lin naql sahihi. Hankali lafiyayye yana dacewa da hadisi da ya inganta. In dai hankalinka lafiyayye ne ba shi da matsala, to in dai hadisi ya inganta za ka ga cewa hankalin naka ya dace da shi. To kaga wa'incan ba ahlus sunna ba ne, ko da ba 'yan shi'a ba ne. Dan kowa yakan iya yin da'awa, wannan ya ce shi ahlus sunna ne, wannan ya ce shi ahlus sunna ne. Sa'annan daga cikin wa'inda yake ba 'yan shi'a ba, wanda su ma za ka ga suna da wa'insu aƙidu da yawa wanda lokaci ba zai kai mu mu ambace shi ba. Wannan dai mu tsaya a nan haka dai, na san ba lallai ba ne saƙon da ya isa yadda ya kamata, amma mu bar shi a nan. Wa'annan su ne ahlus sunna wanda suka ce za su yi addini ta hanyar alƙur'ani da hadisi kan fahimtar magabata. A taƙaice wa'annan su ne ahlus sunna kan fahimtar magabata. Ta haka za ka gane 'yan bida'a, sai ka ga su wa'ancan ba kan fahimtar magabata ba ne, hatta akan yi ma rigima da su cewa dan me za a ce kan fahimtar magabata. Saboda idan aka ce kan fahimtar magabata, bid'a su ba za ta samu shiga ba cikin addini. Dan za ka ga mutum ne zai janyo aya ya ce Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce ayi maulidi. To kaga in ka ce to a bisa fahimtar manzon Allah, zai ce ma a'a. Dan bai sai ya ce ma ai bisa fahimtar manzon Allah. Dan in dai bisa fahimtar manzon Allah, to ai manzon Allah ya yi aiki da wannan aya ko? Amma a tarihi ya taɓa yin maulidin? Zaka ga bai taɓa yi ba. To ashe ba haka manzon Allah shi ya fahimta ba. Haka in ka ce masa bisa fahimtar sahabban manzon Allah, ba lallai ya kama ba, dan ba wani sahabi da aka ce gashi ya taɓa yi. Kai asalin abin ma sai a can wajen ƙarni na 4 aka ƙirƙire shi. Asali ma 'yan shi'a ne a daula Fatimiyya, Malikin Muzaffar ma shi ya fara yi. Kaga uwa yana so ya ce duk ayan nan manzon Allah bai yi aiki da ita ba, sahabbai ba su yi aiki da ita ba, tabi'ai ba su yi, sai a can wani sarki shi ya fara aiki, aya ta fara aiki a wannan lokaci. To kaga su ahli sunna ba haka ba ne. Shi yasa ahli sunna suna istidlali ne da alqur'ani da hadisi ala fahmi salafil umma, akan fahimtar magabata na ƙwarai. Kuma magabata na ƙwarai ɗin nan su ne alqurunul mufaddala, su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Imran bin Husayn wanda ya rawaito hadisin ya ce la adri azkara ba'da qarnihi qarnayn aw thalatha. Yace ban sani ba shin manzon Allah karni uku ya faɗi bayan karninsa ko biyu. Wayannan su ne as-salafus salih. To duk a zamanin su aka gama amfani da alqur'ani, ba wata aya da ba a yi aiki da ita ba a wancan zamanin.
Haka kuma babu wani hadisi da ba a yi aiki da shi ba a wancan zamanin. Haka to kaga su ya kamata a duba a matsayinka na Ahlus sunna, kaga yaya suka yi addini, saboda su ne wanda suke da tabbas. Dukkanin wanda ba su ba ba shi da tabbas. Su ne wanda Annabi sallama ya ce da sannu, kamar yadda Yahudawa ya ce da Nasara, wa'annan sun kasu 72, wa'annan 71. Ya ce ni kuma al'ummata addinin zai kasu 73. Sai ce kullu hafin nari illa wahida, dukkaninsu ‘yan wuta ne sai ɗaya. Sahabbai suka ce wa ma hiya ya Rasulallah? Ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, au kama qala rasul. Ya ce su ne irin wanda suke kan abin da nake kai a yanzu, ni da nake raye, manzo Allah yake bayani da ni da sahabbaina, su ne wa'anda ba 'yan wuta ba. Hakan nan Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khattan, wa khatta an yaminihi khututan, wa khatta an shimalihi khututan, faqala hadha sabili wa hadhihi subulun ala kulli sabilin minha shaytanun yaɗu ilai. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah sallama yayi wani zane dogo guda ɗaya, sai ce wannan shine hanya na. Gefe na dama sai wa'insu zanunnukan ƙanana, sai ce to wa'annan hanyoyin haka ɓangaren sa na hagu, sai ce to wa'annan hanyoyin akan kowace akwai shedan yana kira zuwa gare shi, kaga ba zuwa ga Allah ba. Haka a wannan ɓangaren. Sannan ya karanta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan shine hanya na, shine tafarki na, ku bi shi miƙaƙƙe, kada ku bi wa'insu hanyoyi sai su raba ku ga barin hanyata. Wanda dukkanin wanda ya sake ya bi wa'insu hanyoyi ba na manzon Allah ba, ranar alkiyama sai ya ciji yatsa. Allah ya ce yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasul sabila, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. Ranar da azzalimi wanda ya zalunci kansa zai ciji yatsa ya ce ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasul sabila, ina ma dai ban riƙi wata hanya tare da hanyar manzon Allah, wato ina ma bai wa manzon Allah kishiya ba, ina ma ban riƙi wane ba daɗi ba, ya ɓatar da ni bayan kam shari'a wa'azi ya zo mu. Haka shaidan yake taɓar da mutum, Allah ya tsare mu. To kaga wayancan su ne Ahlus sunna. Shi yasa duk inda Ahlus sunna yake hujjarsa shine Qur'ani da hadisi akan fahimtar magabata. Kaga in ka ji wani ya ce a'a a bar hanyar magabata, ka ji wani yana a'a babu fahimtar magabata, to ka san nasa yake so ya kawo. To kaga kuma a can aka gama addinin, na gaba yayi gaba, shi dai na baya sai dai in ya tsinci takalmi. Su ne suka samu shaida, suka sami yaddar Allah, radiyallahu anhu wa radu an, da su Allah yake. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, da su Allah yake. To kaga wayannan su ne Ahlus sunna a taƙaice. Sai kuma bid'a. To lafazin biɗa idan an ce al-bid'atu a lugha shine al-ikhtira'u, wato ƙirƙira, kaga. Haka Allah madaukakin sarki ke cewa badi'us samawati wal ard, ai bi ma'ana mukhtari'uhuma. Badi'us samawati wal ard, wanda ya kagi sama da ƙasa ba tare da ya ga samfur ba daga wajen wani, shi ya fara. Kaga badi'u kenan, wanda ya ƙirƙira, shi ya kawo shi, shi ya fara yin sa ba tare da ya gani a wajen wani ya kwaikwaya ba. Haka kuma Allah ya ce wa manzon Allah qul ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adri ma yuf'al bi wala bikum ko in attabi illa ma yuha ilayya, har dai zuwa ƙarshen aya. Kaga qul ka ce ma kuntu bid'an minar rusuli ko, ai bi ma'ana ma kuntu awwala man jaa bir risalati min indillahi ta'ala, bal taqaddamani rusulun min qabli ja'u bir risalat.
Wa ba ni kadai ba ne na fara zuwa da manzanci daga gurin Allah, shine ma kuntu bid'an min ar-rusul. Dan haka akwai manzanni da suka rigaye ni, suka zo kafina. To kaga wannan bid'a shine. To amma a cikin addini, a shari'a, idan aka ce bid'a akwai ta'rifat da yawa. Kamar Sheikh Usman bin Fodio a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya ce biɗa shine ihdathu amrin fid din yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Yace ihdathu amrin, farar da wani al'amari, fid dini, a cikin addini. Idan kuka lura, duk ta'rifat da malamai suke na biɗa, zaka ga suna sawo addini. Tanan zaka gano jahilcin masu cewa annabi ya hau mota ne. A annabi bai hau mota ba, annabi ai jaki ya hau. Annabi ya sa hula ne? Ai bai sa hula ba. Annabi ai bai hau keke ba. Annabi ai bai hau jirgi ba. Tanan zaka gano jahilcin mai shi. Sannan masu faɗin wayannan kuma da sunan malinta suke. Kaga akwai bambanci da ihdathu amrin fid dini da kuma fid duniya. Dan wayannan al'amura ne na duniya. Musulmi yakan yi musharaka, kafiri yakan yi musharaka. Shi kafiri in yayi yana cewa addini yayi. Akwai kafirin da ya hau jirgin sama shi ya ce a'a, shi bautar Allah yayi. Akwai wanda ya hau mota ya ce shi bautar Allah yayi. Su kansu sun san ba addini ba ne haka. Fasto ma wanda yake kai fegan ma wanda ba shi da addini yakan yi ma'amala da wannan abu. Shi wanda bai yadda ma da addinin ba ma gaba ɗaya. Shi yasa yake ta ihdasu amrin, farar da wani al'amari fiddini, a cikin addini. Yace yushbihu an yakuna minhu, shi wannan abin yana kama ya kasance daga addinin in ka kalle shi, saboda akwai shubaha a ciki. Sai ya ce walaysa minhu, shi kuma abin ba shi daga cikin addini, amma yana kama da addini amma ba shi daga ciki. To kaga kenan sai ka kula da kyau. Shi yasa in kana so kakka wahal da kanka, kawai nemi shin addinin da aka kawo akwai shi a wancan zamanin. In babu, komai falsafan mutum ban masa kayansa. Kada ka wahal da kanka saboda akwai shubha a cikin abu. Haka kuma manzo sallama yake cewa wa man ittaqa shubhata ko faqad istabara'a li dinihi wa irdihi. Da haka kada ka jefa kanka cikin shakku. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Da haka zaka ga abin yana kama daga addini, kamar addini ne amma ba addini ba ne. Haka Imam Shatibi a cikin al-I'tisam ya ce biɗa shine, ya ce tariqatun fid dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Yace biɗa tariqatun, wata ɗariƙa ce, wata hanya ce fid dini. Kaga shi ma bai ce a cikin duniya ba ko, sai ce fid dini. Tariqatun, wata hanya ce, fid dini, a cikin addini, mukhtara'a, a kirkira wacce aka kago ta, da babu ita. Dukkanin waɗanda suke cewa ai suna da ɗariƙa kaza, suna da lazimi kaza, suna da sharaɗi kaza, duk gaba ɗaya wayannan hanyoyin babu su a zamanin manzon Allah kakaf. Kai ba a haifi wanda aka jingina masa ba ma aka ce a ɗariƙar wani. Za ka ga a zamanin manzon Allah fa babu shi, ba a yi shi ba. Kai sai da ma manzon Allah sallama ya bar duniya da shekara 1150 sannan aka haifi mai shi. An gama addinin kakaf, sannan kuma sai aka zo aka haife shi. Sannan bayan an haife shi sai ya kawo shi wannan hanyar tasa ce. Daga nan ya kamata ka gane idan zikiri ne, ya ce ai ya kawo hanyar ne don yin zikiri. Manzan Allah bai yi zikiri ba? Ya yi zikiri. Sahabbai ba su yi zikiri ba? Sun yi zikiri. Salatin annabi ne sun yi, istighfari ne sun yi, hailala ne sun yi. To idan sun yi, shi ai ba mu da buƙatar ya kawo nasa kenan, sai a ban mana wanda suka yi. Kaga kenan to zaka gane akwai shakku cikin abin kenan. To shi yasa Imamu Shatibi ya ce tariqatun fid dini mukhtara'a, wacce aka kirkiro ta.
Yace tudahi shar'iyya, tana kama da shari'a. Tunda zaka ji ana ai ba komai ba ne a ciki ko? Ai hailala ne, istighfari ne, salatin annabi ne. To salatin annabi ai tun zamanin manzon Allah yake, istighfari ai tun zamanin manzon Allah yake. To me kai sai ka kawo ka ce kuma gashi naka, kuma har ka zo da sharuɗa, ka ce sharaɗin naka kai kaza, in an shiga ba a fita, ka ce kai akan yi kaza akan yi kaza. Ka ji fa idan an shiga ba a fita, sannan ba a haɗa ta da ta wani. Yawa ba ka haɗa ka haɗa biyu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda zai ce ma kakkai aiki da hadisin manzo Allah in dai ya inganta? Babu wanda zai ce ma. Dukkanin wani zikiri da ka gani cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan kai aka ma ce ayi wannan zikiri, naka ne, baka da buƙata. Shi shi kadai ne duk duniya. To kaga wannan zaka ga in mutum ya tsaya ya kula sai ga a'a, bin sunna shi ke haɗa kan al'umma, yin bid'a ne ke kawo rabuwar kai. Saboda wannan ya kawo nasa, ya faɗi ƙa'idodi, har yana cewa ba a ziyarar wani waliyi in dai ba a cikin tawaga yake ba dan neman madadi, waliyin Allah kuma ba a ziyararsa. Haka kuma ya ce a'a, idan an karɓa ba a fita, ba a haɗa da ta wani. To kaga duk irin hanyoyin in ka lura za ka ga kamar suna kama da shari'a. Haka Imamu Shatibi ya ce tariqatun fi dini mukhtara'a, ya ce tudahi shar'iyya, ita hanyar da aka kirkiro tana kama da shari'a. Dan me yasa ake yi? Kowa ai zaka je na ai mu mun fi ku istighfari ko ai duk dan hanyar mu, duk dan dariƙan mu sai yayi wa annabi salati kaza, sai yayi istighfari kaza, sai yayi hailala kaza, ai muna yi da yawa. To sai ka ce daman Imamu Shatibi ya faɗi sanadiyar ma abin da yasa aka ƙirƙiro wannan ma bid'a kenan, saboda kai ka yi ibada da yawa kana hangowa kai da yawa zaka. Dan ya ce yuqsadu bis-suluki alaiha, ana nufata, abin da ake nufata da shiga wannan hanyar shine al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala, kaiwa mutuƙa gurin bautar Allah. Duk zikirin da manzon Allah ya kai bai ishe ka ba, sai ka kai mutuƙa. To Allah kuma ba yawa fa yake so ba, Allah ba yawa yake so ba, ba taron tsintsiya ba shara Allah yake so ba. Shi yasa da Allah ya ce tabarakal ladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, bai ce aktharu amala ba, ahsanu amala. Shi yasa Fudail bin Iyad da ya karanto wannan ayar a gaban ɗalibansa ya ce ahsanu amala, ya ce akhlasuhu wa aswabuhu. Suka ce ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu? Sai ce innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Yace al khalisu idza kana lillahi azza wa jalla, ya ce was sawabu ma kana ala sunnah. Yace da Allah ya ce shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku, wane ne mafi, waye mafi kyawun aiki daga cikin ku? Sai ce mafi kyawun aikin nan shine wanda yayi guda biyu, wanda yayi dan Allah kuma sannan ya kasance ya dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mutum yayi dan Allah amma bai dace da sunna ba, wannan ba shi da lada, ba shi da lada. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. A cikin wata ruwaya ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Yace duk ka duba sigar da annabi yayi amfani da ita sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah fasihul lisani ne, yana da fasaha ta harshe. Duk wata ƙofa sai da ya toshe. Hadisin ruwaya biyu. Na farko ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd.
Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu cikin lamarin wannan, ma laysa min, wanda shi abun ba shi daga cikin lamarin, fa huwa raddun, shi wannan abun juyawa ne, ai fa huwa raddun ghairu maqbulin, ba za a karɓa ba, mardudun kenan. To kaga wannan cewa duk wanda ya kirkira, to akwai jama'a wani sai bid'ar in yayi sai ce a haka na taso ni na ga ana yi, ai ba ni na kirkira ba, manzo Allah cewa yi man ahadasa, ni kuma ai ba ni na farar ba. Sai manzo Allah ya toshe wannan ƙofar, to ko ba kai ka fara ba, man amila amalan, to ba kai ka faro ba, to an ji. Sai ya toshe ya ce to duk wanda ya aikata wani aiki kuma laisa alayya amruna fa huwa raddun, wanda babu umarnin mu gare shi, to wannan za a koman masa da shi. Wa'ansu malamai suka ce fa huwa raddun ghairu maqbulin, shi abun juyawa ne ba za a karɓa ba. Wa'ansu suka ce a ai raddun ala rasuli bi anna dinahu naqisun wal mubtadi huwa alladhi atammahu bi bid'atihi. Ai shi wanda ya kirkiro ne yake wa manzon Allah raddi sallallahu alaihi wasallam. Kai in mutum yau manzon Allah raddi, ai ya shiga dubu. Ah, to ƙofar da ake zuwa a sha, kai kuma ita kake wa raddi. Ka duba ranar alkiyama fa, idan an shiga tsanani, an je gurin wannan annabi, an je gurin wannan annabi, an je gurin wannan annabi, kowa zai ce ba zai iya tunkarar Allah ba. Ana zuwa gurin manzo Allah ya ce ana laha, ana laha, to kuma shi kake wa raddi. To kaga kenan babu tsira. Shi yasa ya ce za a fatattaki wa'insu mutane idan sun zo tafkin Alkausar gobe alkiyama, sai manzon Allah ya ringa cewa ala halimmu halimmu, sai mala'iku su ringa cewa ala tadri qad baddalu ba'daka wa ghayyaru, shin baka sani ba ai a bayanka sun canja sun musanya. Duk kishin manzon Allah da jin kansa in ya ja ka zai ce fasuhukan fasuhukan, ce to ku can, ku can nesa. To idan manzon Allah ai ya kore ka gobe alkiyama, ai mutum ya tabe. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. An nuna mun time yayi, ina ganin a nan za mu tsaya. Dukkanin abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malam da alheri ga wanga muhadara qayyima wanda ya yi mana. Amfani wa'azi shine idan aka ji a yi aiki da shi, ba wai a ji shi kenan a wasar ba in an tashi. Maudu'un da ya yi mana magana a kai maudu'u ne wanda yake da muhimmanci sosai, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu ne da wani gaya. Shi wannan gayan yana ce mana fahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tsammani cewa Allah ya halice ku kawai haka ne, ba za ku dawo mana ba? To me gayan da Allah ya halice mu din da shi shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halice mu ba sai dai me mu bauta ma Allah. Yasa kan kai bauta ma Allah, shi Allah ya kafa maka hujja, ya turo maka manzannai. Babu al'umma da Allah bai turo manzannai ba. Sa'a nan ya turo maka mai, ya zo ya kawo maka ƙarshen annabi wanda yake shi ne jagoranka zuwa ga Allah, zuwa ga aljanna, wanda yake dole ne ka mima annabi na biyayya, baka da wani zaɓi. Wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abinda manzon ya kawo maka, ya kira ka zuwa gare shi, to ka karɓe shi. Nan umarni Allah ke yi maka, duk abinda annabin na ya zo maka da shi ka karɓa, abinda kuma ya hana ma ka hannu. Ashe baka da zaɓi, she dai ka bi mai, ka bi sunna manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah she ya sanya ta'a ma Allah subhanahu wa ta'ala daidai ne kamar kai ma manzo Manzo Allah ta'a. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum tuflihun. Bai ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul ba, ya ce wa ati'u Allah war rasul. Kenan dole ne ka yi ma manzo ta'a. Sa'ana idan fa ka san kana son Allah, to dole ne she ka bi sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole she ka so shi. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Dole ne ka bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Yasa abin da ya faɗi mana, Allah ya sa mu ji kuma mu bi. Sunna ba wai abu ne da ake faɗa a baki ba. Inda abun ke da hatsari, washe kagan wasu suna izgili da sunna, wanda yake wannan kafirci ne, don kana izgili ne da me? Da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. A yayin da kaga wani ya ɗaga wando, kana mashi gwalo, a ya bar gemu, kana zagin gemu. Ba gemu kake zaga ba, ba ɗagin wandon da ya yi shi kake ma izgilanci ba, addinin Allah kake ma izgilanci. Domin waye zo da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tun da shi ya zo, baka da zaɓi, shi dai ka yi. In baka yi baka kama bakinka. Amma yin izgilanci da sunna babban hatsari ne. Allah ya sa mu gane. A nan za mu dasa aya. Abin da ya faɗi mana daidai, Allah ya sa cikin mizani hasanat, abin da kuma ya zama da kishin shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.